A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana musulmi, na ji wani bidiyo a YouTube wanda Professor Mansur ya yi game da malamai da kuma ana wulaƙanta su. To gaskiya babu wani malami a duniya banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya kamata mu canza ma'ana a wannan lokaci namu, mu gyara ta. Ba malami idan ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kuma kowa almajirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Abdullahi ibn Abbas ya ce daga lokacin da ka ɗauki Alƙur'ani, to kai kana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. To kenan ina wani malami na yake? Ya yi magana, amma maganar mai amfani ita ce ta farko, inda ya ce al'ulama a warathatul anbiya, malamai magadan annabawa. Na yi wannan bayani lokacin da aka buɗe masallacin Tatamai na Kaduna a refinery. Na ji daɗi. Bayan na yi magana sai Abubakar Mahmudu Gumi ya bi ni don saboda ya yi godiya. Ya ce man ya gode, ya ji abin da na ce. Ba zai mutu a cikin baƙin ciki ba. Ya san ko ya mutu akwai wanda zai faɗi gaskiya a ji. Ci gaba da haka, kada in ji tsoro. Na biyu sai Janar Hassan Usman Katsina sai ya zo gidan mahaifina, ya ce mashi yanzu a bar kira na dokta, a kira wani malami. Ya gaya mashi dalili. Da ya bar gidanmu sai ya je gidan ƙanin babana, wato abokin wasansa ne. Shi ma sai ya gaya mashi hakan nan. Ya ce a ina dalili? Ya ce ai an yi taro na yi magana. Suka ce a'a, wato kai ne ya sani bai samu ba, don saboda ban gaya masu ba su je taron. To ‘yan uwana musulmi, idan an ce al'ulama warathatul anbiya, shin ai ƙaho muke so ba gafara sa ba. A lokacin da ya kamata a kaɗa ganga, me ya kamata a kaɗa? Shantu ko bambaro? To sai gashi lokacin da ya kamata a zo a gwada cewa wa zai gaji annabawa, sai aka kasa. Wane ne annabi wanda ke iya abin isar da abin da manzo ya zo da shi, abin da manzo ya zo da shi shine annabi. To amma kuma akwai wani hadisi inda Allah ya ce ya umarci muminai bima amara bihil mursalin. Kaga kenan kuma an ba mu wata daraja da mu da manzanni ba annabawa ba. To wannan daraja guda biyu wa zai ƙwace mani? Wa zai ƙwace maka? Sai dai in kai kaso a ƙwace maka ki karatu. Kuma an ce game da bauta ba wani wanda ya wani, tunda aljanna takwas ce da kuma firdaus. To ka zaɓi wanda kake so, sa'annan kuma shiga tafki da kuma gidan sama, ka fa za ka tashi kama kanka ba wani mutum ba. To ni abin da nake cewa wannan magana ce akwai wani malami burga ce, ƙarya ake muku, ba wani malami. Kai dai ka tashi ka koyi larabci kuma ba a iya shi ba. Littattafan boko ba shakka mu ne 'yan boko, mun karanta tauhidi, mun karanta tafsirin alkur'ani. Gaskiya in kana tsaye ba za a ce kai ba jahili ne ba, kai ka sani. To amma gaskiya addini musulunci na sunna wallahi sai ka iya larabci, ba za ka iya fahimtar shi ba har abada. Dan da za ka iya fahimtar shi ta wani harshe, wallahi manzon Allah ba wani ne ba shi. Ya zama kenan kamar kowa da kowa, amma sai ka je ka koyi larabcinsa, ka je makarantarsa, ka zauna, ka mashi ladabi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala Ya bayyana mana yadda rayuwarmu za ta zama tare da shi. To su malaman me suke yi? Na ji haushi, ba wanda zai ce bai sani ba a Kaduna da kuma dai Arewa gaba ɗaya. Lokacin da nake wa'azi a Nagarta, 'yan Kaduna DITV ne. Sai gashi na zo ina neman shugaba shekara 2007. Wallahi ba wani wanda ya zo ya ce alhamdulillah mun samu wani wanda ya san addinin Musulunci. Lokacin da fa na yi sallar Juma'a, na iya sallar Juma'a, na iya hutuba. Ba ya koya ba, ni na koya ma kaina. Na iya Larabci. Kuma Larabci baka bugun gaba ka ce ka iya Larabci, shuru kai ya kamata ka yi. To abin da muke cewa, ni na tsufa yanzu, na kusa shekaru 80. To amma ba wani wanda bai kai shekara ma 60 ba ko 70 zai zo tada man da hankali ne a Najeriya, a Arewa. Ina da asali, ina da ilimin boko, ina da ilimin addinin Musulunci. To me ake so? To wallahi kamar yadda Umar ibn Khattab ne ya ce wallahi duk wanda yake takama, to takama ta ƙare daga yau. Duk wanda ke da ilimi, ilimi ya ƙare daga yau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi nan. Me ya kamata? Ku zo mu yi ayyuka akan abin da ya koya mana, mu san wanda ya fi wani. Malaman nan ba su san komai ba. Wallahi da sun sani, da sun fito suna neman shugabanci. Don saboda shi ne babban abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada mana kafin ya je wajen Allah subhanahu wata'ala ya bar duniya. Ya ce a je a nemi Abubakar Siddiq ya yi sallah, a je a gaya mashi ba shi nan cikin masallaci. Sai ga Umar ibn Khattab, sai aka ce ya je ya yi sallah. Manzon Allah ya bada umarni, ya je ya sallah, ya ji muryar Umar, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ce sallah ba ta yi ba. Jama'a musulmi, yan uwana musulmi, ku ji fa makamin Umar. Mai magana Allah ce ya yadda, ya yi magana tare da Allah subhanahu wa ta'ala munajat. Manzon Allah ya ce wannan munajat din ba ta yi ba. Yan uwana musulmi, wannan ba ƙaramin abu ne ba in kuna da ilimi, in kuna jin tsoron Allah, kusan za ku mutu, kuma kuna so ku girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi ba ƙaramin abu ne ba a tarihi. Allah ya kwaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ba zai canza shi ba. Umar hankalin shi ya tashi. Me ya faru bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya? Sahabbai suna neman shugaba. Sai suka ce to shin wannan taro tare da Abubakar shine na farko? Ba shine na farko ba, shine na biyu. Amma akwai abu guda ɗaya wanda mutum guda ɗaya wanda ba shi nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da yake ciki wane ne ya shugabance mu? Abubakar ne ya shugabance mu. To yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi nan, shine za mu ce ma da wani shugaba banda Sayyidina Abubakar? Suka ce ba ta yiwa, to shine shugabanmu. To ku ƴan uwa na fi sabilillahi, malaman nan da suke burge ku, ina ilimin nasu ke? Ina muƙaranai? Ina fahimtai? To wallahi ba su da ita. Ko yau sallar Juma'a ya suka yi ta? Na ga malamai sun yi huɗu ba minti 28, wani ma har da mahausa ma yayi. An yi sallah cikin lokacin sallar azahar. Don Allah ina ilimin yake? To wani musulmi, alhamdulillah, zan tsaya a nan. Kusan abin da za ku yi, malaman nan su nemi girma daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ba mai girma daga Allah subhanahu wa ta'ala sai wanda ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mukaminsa da daraja, inda ya ce Allah da manzon Allah sun ƙi sai Abubakar Siddiq, sai wanda yake zai iya jagorar sallah shine shugabanmu. Malamanku fa ba su iya ba, balle ma gwamnoninku da sauran shugabanninku ba su iya ba. To su ne za su ce malamai ba su iya magana a faɗi gaskiya? To assalamu alaikum.